Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Palestine, wanda babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in ya albarkaci wannan shiri mai albarka tun daga farkonsa har zuwa yau ɗinmu. To alhamdulillah, yau ma dai Allah ta'ala ya kawo malam domin ci gaban wannan bahasi mai albarka. Sai ku kasance tare da mu domin mu ji ci gaban wannan shiri tare da ku insha Allah. Ga wata malam, barka da zuwa.
Hayyakum Allah.
Ga wata malam, zaman makin da suka gabata mun kawo abubuwa da daman gaske. Daga cikin tambayar da muka tsaye akan ta shine cewa shin akwai wani sakaci da tarihi yake ganin cewa an yi wajen yadda Palestine ta kubuce daga hannun musulmi, ko kuwa yaya al'amarin yake? To za mu so a ce mun kammala wannan bahasin na yau. In an samu dama kuma za mu so mu ji cewa kamar abin da ya shafi shin kamar cikin daulolin da aka yi na shi'awa mabiya gidan annabi, to shin akwai waɗanda suka yi gwagwarmaya a wajen, kuma wace irin gwagwarmaya suka yi, ko kuma a'a ba su yi ba har sai da Salahuddin Ayyubi ya zo, shi wanda ke shi dan sunna ne, sannan ya zo ya yi abin da ya yi, ko ya al'amarin yake, me hakikan abin da tarihi ya hakaito dangane da wannan al'amari? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke roƙon sa da ya daɗin sira bisa shugaban talikai annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu
Sa'ilin nan muke roƙon Allah madaukacin sarki da ya salkaka zukatanmu, ya sanya mu yau da kullum mu kasance masu biyayya da ƙauna zuwa ga iyalan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, filwaƙai kamar yadda muka kasance muna faɗi cewa bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuskure da musulmai suka yi shine maimakon jagora ya zama mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne wadda zai kasance yana da ittisali da Allah madaukacin sarki, yana da alaka da Allah madaukacin sarki, Daga Allah madaukacin sarki.
alaihi wasallam. Mansubi daga Allah.
Na'am, ya zama Allah ya aje shi, sannan kuma ya zama kamar bodin Allah ne madaukacin sarki a doron kasa, kamar yadda annabi Muhammad ya zama Ahsantum, kamar yadda annabi Muhammad ya zama wakilin Allah, shi wannan mutumin kuma ya zama mai, ya zama haka nan ne.
Wakilin Allah ta'ala.
Amma kaito
Ya zama yana masala abin da Allah ta'ala yake so ne.
Ahsantum, ahsantum. Amma kaito sai ya zama mai musulmai bayan annabi Muhammad sai ya zama sarauta. Duk wanda ya ga kamar mai akwai wata daman da zai iya ya istifada, sai shi ma ya yi mai kawai ya yi so istifada, shi ma ya zama mai, ya zama sarki.
Ko wata dama, Ko da ko wannan zai biya farashi mai tsada ne wajen a ce ya kawar da ɗan gidan annabi shi ya zauna a kai.
Ko da wani Kamar yadda 'yan farkon ma ai 'yan gidan annabi ne suka me, wadda su da kan sun sani inda ta wajen imani ne, ta wajen ƙarfi ne, ta wajen tsoron Allah ne, ko ta ina ne, su kansu sun san kamar Sayyidi Ali yayi me, ya musu fice sosai.
Ko da wani irin farashi ne. Ya musu fintinkau.
Su kansu sun san wannan. Saboda sun kasance su ke neman shi ma, kamar yadda Ibn Abil Hadid yake faɗi, neman shi da kowa ke yi dalili da ke nuna shi yayi me, shi ya fi kowa. To da kowa ke baka gani,
Yana da bukatu, suna da bukatu a zuwa gare shi, shi ko bai da bukatu a zuwa gare su.
amma shi Ahsantum, Ahsantum. Yasa Sai ya fita daga me? Daga hanya ta allancinsa, sai zama sarauta.
Wato maimakon bayan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya zamanto ci gaban annabta ne, hanyar da ake bi ci gaban hanyar annabi ne.
Annabi Muhammad. Ahsantum. Amma shi ya zama wani abu daban.
Addini ne, tsoron Allah ne, takawa ne, wara'u ne, gamsar da Allah ta'ala ne.
Ahsan, ahsan, ahsan,
Sai ya zamanto aka kuma yi wa kai hidima.
ahsantum, ahsantum.
Wal iyadu billah.
Ciki haka khulafa ukun suka zo, har ya zo kan Imamu Ali alaihi salam, ya zo Mu'awiya, Banu Umayya kenan, har ƙarshen Mu'awiya, menene Banu Umayya, wadda kamar 132 years
132.
bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hukuma ta Banu Umayya kuma ta yi me?
Sallallahu alaihi wa sallam. Ta kau.
Ta zo ƙarshe. Ya aka yi ta zo ƙarshe? Saboda an samu wasu da suke cewa me? Ai hakkin a iyalan Annabi Muhammad ne, hakkin iyalan Annabi Muhammad ne. Su ma ina suka samu wannan? Sun samo asali ne daga wa? Daga Muhammad bin Ali. Daga Muhammad bin Ali, wadda shi ma jika ne na ainihin, shi ma ɗan gidan Annabi Muhammad ne. Kun ce ɗan am ɗan rafanin Annabi Muhammad ne, ko jika rafanin Annabi Muhammad ne, saboda shi Muhammad bin Ali bin Ubaidullah bin Abbas, ya sa shi jikan Abbas ne, rafanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa Tana.
Su ake musu lakabi da Banu Abbas nan. Shi Muhammad bin Ali shi ya gamu da wani mutum mai suna Abu Hashim. A gurguje da ya gamu da Abu Hashim. Abu Hashim shi ma da ne ga wa Muhammadul Hanafi, ce jika ne ga Muhammadul Hanafi, da ne ga Muhammadul Hanafi. Shi sunan shi ne Abdullahi bin Muhammad Al-Hanafi. To ake masa lakabi da wa Abu Hashim. Shi Abu Hashim jikan Imamu Ali ne tawa ta Ibn al-Hanafi.
Na'am.
Shi ne suka gamu da shi Muhammad bin Ali bayan yana nan wajen, sai ya rasu. Da ya rasu sai suka fito da wasiƙa, suka ce kamar ai shi ya ba su izini na me? Na da'awa, na kira zuwa gawa, zuwa ga abi iyalan Annabi Muhammad. Ya ba su izini na khalifanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan su ba sai da khalifancin Banu Umayya ba kenan. To a taƙaice Muhammad bin Abdullah ya yi da'awa, sai ya rasu. Bayan ya rasu sai ya hallafa ɗan shi, ya sanya ɗan shi ya zama halifansa, ana ce masa Ibrahimul Imam. Ibrahimul Imam shi ma ya hau kan karaga, yana mai da'awa. Shi ne wadda ya ayyada wa Abu Muslim al-Khurasani, ya je Khurasan da sauran garuruwa yana musu da'awa zuwa ga a zo a taimace su, mana su iyalan Annabi Muhammad, da shi'ar na Arrida min ali Muhammad.
Amma gafarta malam, duka waɗannan wannan ba zai justifying, ba zai tabririn, wato ba zai gaskata cewa, ba zai cewa yanzu an zo an bi hanyar da annabi ke so ba.
Musamman.
Yawa, saboda ba su ne misdaƙin ba.
Musamman wannan zamani Imam Jafar Sadiq ne alaihi salam.
Ahsantum, ahsantum.
Zamanin Imam Jafar Sadiq, zamanin kiyam na menene, zamanin Mansur. Kun ce na'am, zamanin Mansur Nafsu Zakiya yayi nashi da'awa, ya shi nashi kiyam din
Haka kenan ko da misali su suna da jinin annabi ta hanyar Abbas, to ba ma'anarsu cewa su ne khalifofin da manzon Allah.
lokacin. Ba manan shi ne su ne halifofin Annabi Muhammad ba. Na ko da ma diyan Sayyidi Ali ne, ba manan shi shi halifan Annabi Muhammad ba ne.
Ahsantum, ahsantum.
Menene Abbas, Abul Fadl Abbas diyan Annabi, diyan Imamu Ali ne alaihi salam. Shi manan shi shi halifa ne?
Ina.
Ibn al-Hanafi diyan Imamu Ali ne, manan shi shi halifa ne? Na'am, akwai waɗanda suka bi suka ce shi halifa ne, wannan kuma wani magana daban ne wanda yana neman lokaci fi mahallihi.
Amma a taƙaice su Banul Abbasin, Banu Abbasin, abin da ya sa suka zo cikin, suka zo su ma suka kafa nasu daular nan shine me yake da suna, babansu Muhammad bin Ali ya gamu da Abu Hashim, suka yi me ya ce kamar Abu Hashim ya ba shi izinin da'awa.
Na'am.
Abu Hashim bayan ya mutu kenan, ba shi na mu tambaye shi. A gurguje, a taƙaice, bayan ya mutu Ibrahimul Imam ya zama halifansa.
Na'am.
Ibrahimul Imam shi ma an kama shi aka kashe shi ta hannun Marwan bin Muhammad.
Na'am.
Yani Marwanul Khimar, ƙarshen halifa na wane ne? Banu Umayya kenan. Bayan an kashe shi, an sa shi sarƙa kaza ka kashe shi. Me yasa ka kashe shi? Wannan fi mahallihi. Sai dan wanshi Saffah ya zama halifansa. Saffah shi halifan wane ne? Ibrahimul Imam ne. Saffah zamaninsa ne aka yi yayi kai mai farkon sarki nawa na daula Abbasiyya kenan.
Abbasiyya.
Bayan Saffah ya mutu, ƙaninsa Mansuru Dawaniki ya zama wa? Ya zama halifa na yayansa. Bayan Mansuru Dawaniki ne aka samu Almahadi da sauransu har ya aka sauka.
Nasu kenan.
Nasu ke na Banu Abbas.
Abbas.
Wannan Banu Abbasin zamani sun kasance suna kaddasa, me yake da suna, suna kaddasa ainihin ƙasar Falastin.
Na'am.
Sun kasance suna girmama ƙasar Falastin sosai ma sosai, saboda mutum yakan je haji, daga hajin ma ai su Bagdad suke, daga hajin ma bai zuwa ina, ba zai je wani, ba zai komo Bagdad ba, inda zai je ne ina? Ya je Falastin. Ya yi ziyara, sannan ya komo ina? Sannan ya komo ainihin Bagdad.
Gata malam, wato duk wannan muna kawowa ne a babin cewa saboda tarihi ya gaskata mana cewa a shi wannan wurin yana da tsarki a nazarin al'ummar musulmi.
Ahsantu.
Sannan kuma su waɗannan duk da cewa sun yi zama mufsiduna fil ardi wala yuslihuna, to amma dai da sunan musulunci suka hau kan kujerunsu kuma suke yin abin da suke yi.
Ahsantu.
Ya wato kasantuwar suna zuwa wajen kuma su ne sarakuna a lokacin, to wannan khairu dalil shi wato babban dalili ne zai nuna mana cewa lalle ƙasar ta musulmi ce.
ƙasar namu ne na musulmi. Ahsantu.
Bigaddun nazar, wato ba tare da cewa su suwa ne Shikenan, da su musulmi ne kuma suna abin da suke da sunan musulunci, shikenan, ko da ko ba hakikanin musuluncin ba.
Su suwa ne suna mu ba mu damu da su suwa bane. Ahsantu.
Na'am.
Ahsantu. Har ana haka zamanin Abbasiyawa muka samu daula na Shi'awa na farko. Banu Umayya sunnawa ne tun farkon su har ƙarshen su. Banu Abbas sunnawa ne tun farkon su har ƙarshen su.
Haka.
Tun bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hijira yana da 11, tun daga farkon hijira har zuwa hijira na da 297. 297 na ne ƙarni biyu da saba'in da 97.
200.
297.
Na'am.
297.
297, na'am.
Lokacin nan ne aka samu wa? Aka samu farkon daula na Shi'awa.
Wannan kamari kenan ko hijiri kamari?
Eh, hijiri kamari.
Na'am.
Aka samu farkon daula nawa? Na Shi'awa.
Na'am.
Tun bayan Annabi ba a samu wata daula na Shi'awa ba sam.
Kusan shekara 300 ba uku.
Ahsantum. Aka zo aka samu farkon tarihi, farko cikin tarihi a samu farkon daula na Shi'awa shine 297 na bayan hijiran Annabi Muhammad, 200, 300 ba uku nan.
Bayan hijira. Na'am.
Wadda su ma Shi'awa ne, amma ba Shi'awa Isna Ashariya ba. Shi'awa suna da kashi-kashi da yawa ne. Su Shi'awa ne Ismailiyya, wadda Shi'awa Ismailiyyan ma kuma yana da Khalisa, yana da Mubarakiyya da sauransu. Amma a taƙaice Shi'awa ne Ismailiyya suka kafa nasu daula na Fatimiyya, wanda aka fi sani su da Fatimiyun.
Na'am.
Daga ina? Daga Afirka.
Na'am.
Daga Afirka. Wadda su daula ne mustaqilla, ba su nan ƙarƙashin wa. Na'am, an samu duwal daban-daban.
Amma wagga daula ita ba ta nan ƙarƙashin wa? Ƙarƙashin wata daula, tana zaman kanta ne. Koma bayan wasu daula su suna ƙarƙashin menene? Kaga wasu ne daula ma suna ƙarƙashin Banu Abbas ne da sauransu. Wagga daula ita tana zaman kanta ne. Daga ina? Daga Misra. Ɗaya daga cikin atharun su, ɗaya daga cikin ababen da suka bari har yau yana nan shine mai Jami'atul Azhar.
Ta Misra.
Ta Misra. Jami'atul Azhar makaranta ce na Shi'awa asali. Shi'awa suka gina shi, Shi'awa suka karantar ciki tun daga lokacin da aka gina har zuwa lokacin da menene daula Fatimiyya za ta yi me? Za ta ƙare ba menene kamar ƙarni 2 zuwa ƙarni 3 kenan lokacin nan. Na'am, an samu daula na Shi'awa kamar uku ko kamar fudu ko biyar cikin menene, cikin tarihin musulunci. Mun samu daula na Alubuye, amma farkon daula ita ce Fatimiyya. Mun samu Alubuye wanda hijira na da 321 zuwa 442 aka samu me wannan daula na
321. Shekara 321.
Na'am.
Zuwa shekara 400 da nawa?
442.
42. Na'am.
Wannan daula aka same su bayan Alubuye. Na'am, Alubuyen kuma shi ma daula ne mustaqilla, amma ko da ya ce ita tana ƙarƙashin daular wa? Banul Abbas. Tana ƙarƙashin daular Banul Abbas. Na'am, ba ta ganin su da menene, ba ta karɓan shari'anta, hukunce-hukuncenta na musulunci wajensu, ba ta karɓa wajensu sam. Amma daula ne na Shi'a, daula ne wa na Shi'a, wadda fi mahallihi insha Allah indai har lokaci na nan wani lokacin za a yi magana kansu, za a buɗe shi mufassala. Sannan Alu Amadan, wadda su ma wata bigiri ne daga Iraq zuwa ɓangare na Shamat, su ma suka kafa nasu daula, daula kuma ce na Shi'awa. Sannan Safawiya, wadda ita cikin Iran ne suka ci nasu menene, suka kafa nasu daula. Ina ganin su ne ma sanadiyan Iran ta zama daula nawa? Na Shi'a. Yana da kyau masu wasu suna nan gida sai su ce kamar ai Iran shi'anci ne kaza kaza ne. Maulana, Iran ta yi tsawon shekaru da yawa tana ƙarƙashin wane ne? Tana ƙarƙashin daula na Sunnawa ne. Tana wa'anda ma suka fi yawa cikin ƙasar nan menene ne? Sunnawa ne.
Musamman suka duba tarihin malaman sunna da kuma garuruwan da suka fito, ai daga Farisa suke ko?
Daga Khurasan.
Yawwa, malaman sunna masu littafan nan.
Yawwa. Da yawan su gaskiya ne daga Khurasan, daga cikin me yake da suna garuruwan Fursun nan, gaskiya ne. To amma me yake da suna, na'am, daula farko da ta bari shi'anci ta samu ƙarfi cikin Iran shine wa? Alubuye ko Alubuya. Su suka tabbatar da wannan. Sannan Safawiya kuma bayan su da ta zo, ita ma bayan su ma nisa, almost 900 plus bayan hijiran Annabi Muhammad, da kamar 900 plus, ƙarni na tara kenan. Sannan su suka kafa nasu daula. Amma a gurguje, Fatimiyun zamanin su ne, zamanin daula Fatimiyya, Salibiyun suka shigo cikin ina? Suka shigo suka ƙwace Falastin. Kenan sun ƙwace Falastin nan ne hannun suwa? Sun ƙwace Falastin ne hannun Shi'awa. Ba sai ba ko dai an fahimci wannan. Falastin, Masihiyawa, Salibiyya ko Salibiyun da suka shigo cikin Falastin, lokacin ƙasar Falastin tana hannun wane ne? Tana hannun Shi'awa ne, tana ƙarƙashin daula na Fatimiyun ne na Misra.
Na'am.
Sannan kamu mance jumla mu'tarida, masu ganin shi'anci a sabon addini ne hususan karkaranmu. Maulana, Zancen da muke yin gaba batun jiya ne ko shekaran jiya ba, bayan menene karni na biyu kenan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai tun kai karni na uku ba. Daula mustaqilla na Shi'awa ya zo ina? Ya zo cikin, ya sunan shi, Afirka.
Afirka.
Kenan ta taso wani wuri ne, tana da ta yi malam ta funkasa har ta ina?
Har ta taho Afirka.
Har ta taho Afirka. Shi yasa mu yi tunani, mu yi bincike, maimakon mu ta cewa ai sabon addini ne na, mu yi bincike. Ba haka ba za ka fari magana ne ka zo ka ga kamar me ba haka ba ne filwaƙai. Daula Fatimiyya, akwai lokaci?
Eh, akwai ɗan saura kaɗan.
Daula Fatimiyya har zuwa zamanin Al'adidu lidinillah, daula Fatimiyya ta yi khulafa su 14. Ɗaya ɗaya ɗaya, 14. Wa'annan 14 nan duka cikin menene? Cikin hukunci ababen da suke yi duka na shi'anci ne. Lokacin cikin Misra, hatta kiran sallah, ashhadu anna aliyan waliyullah suna cewa, hayya ala khairil amal suna cewa, duk abun da shi'awa ke yi suna me? Suna yi. Daula ne na shi'anci. Shi'anci ba ɓoye ba ne lokacin, abu ne da ake yi. Balma yin wani abu kuma bayan shi'anci shine me?
Bako.
Kuma yana da kyau mu gane wani abu, duk mai neman ya yi bincike je binkicin abun da zan faɗin ga shine ba wadda cikin daular da aka samu na Salajika, na Tahiriyu, na Safariyu, na menene, Banul Abbas, na Banu Umayya, na wane ne, ba daular da ta aka samu amfaninta, aka ci amfaninta mutane musulmai da musulunci a tarihance kamar daula na Shi'awa, hususan wannan Fatimi da muke magana, sannan kuma Alubuye. E, ba shi nan, babu, babu, babu.
Na'am.
Ababa asar dewa na nan, ka je kai bincike, babu, babu. Hususan zamanin Alubuye, zamanin adadin daula filwakai, an ababa da dama, littattafai da yawa, hatta lokacin kuma su ba su da bambanci, ba kamar Sunnawa ba ne. Sunnawa su lokacin da su suke kan karaga ba su ganin wani koma bayansu, koma bayansu ba musulmi ba ne, kamar yadda dai yau da kullum muke gani cikin zangonninmu. Wani su ke yawan ce wani kafiri ne, mushrike, wani zindiki ne, wani kaza ne, maulana.
Mushriki, kafiri, Maimakon mutum ya zama rahama ga mutane, ya zama shi mai korar mutane ne ga musulunci.
Ba yani ba shi na yi bincike in faɗi wanga magana ba. Na so in ce mutum kai bincike, amma ba shi na yi bincike ba. Shine me yana da wuya ka samu dan shi'a ya ce wani kafiri ne, su wani kafirai ne. Yani firka, a kalli wani wata firka sai a kira su da menene? Kafirai. Yana da wuya, yana da wuya. Amma za ka ga mutum ya ce shi a wannan kaza ne, shi a wannan kafirai ne, shi a wannan kaza ne. Ba yanzu gaiso, tun lokacin nan, tun lokacin Salajika da suka karɓi da menene hijira 442 nan da muka ce daula na Alubu ya karin nan, maulana, me ba su yi ba? Athar na maluman mu Sheikh Tusi dukkan ga ina yake? Maktab da aka gina zamanin ƙarƙashin daula na Alubuye ya duk an kona ne. Bugu da kayi da Mogol kuma ta shigo, malam, shi kenan, dama ita ma ba ruwanta da musulunci. Amma waɗanda suka ƙone suka bata athar na musulmai, hususan Shi'awa lokacin nan cikin Baghdad, su ne wa? Waɗannan Salajika, 'yan Turki, 'yan Taki.
Na'am.
Ba irin munanan ababen da ba su aikata ba. Amma a taƙaice, daula na Fatimiyya da zamanin su, yani daula Fatimiyya ta samu kanta cikin mai rigingimu da dama. Tana rigima da wa? Da daula na Banu Abbas.
Na'am.
Da duk waɗanda ke da alaƙa da daula nawa? Na Banu Abbas, kamar Salajika.
Na'am.
Saljukiyun su suna da alaƙa da wa?
Daula na Abbasiyya mustaqima.
Na'am.
Saboda Turkiyawa su ma suka control daular nan, hususan tun zamanin Mutawakkil Abbasi. Su suka control daular. A taƙaice, a gurguje, daula Fatimiyya sun kasance suna da me, ana rigima, akwai rigima tsakanin su da wa? Banul Abbas da kuma Salajika da Banu Umayya na Andalus, wanda suke Andalus, saboda inda Misra take za ka man samanta menene ne? Europe na gefenta. Ta kusa da ya sunan shi, Portugal da Spain. Ko ba haka ba? Shi sa lokacin kuma suwa ke cin ke sarautan wajen na musulmai? Banu Umayya ne. Banu Umayya bayan sun fita hijira na 132 da suka fita cikin ina da aka karɓi abun ga hukuma hannunsu, sai suka koma ina? Suka gudu, suka gudu, sun bi hanya mai tsawo har suka ɓullo Andalus, suka kafa daula wajen nan na musulmai tsawon 800 years suna cin musulmi, suna menene, suna cin sarauta wannan wurin nan. Kisa Fatimiyun
Sun guje wa Abbasiyawa kenan.
Eh, lokacin nan yau shi sa su lokacin nan sun me Abbasi, menene, Fatimiyun ga ɓangare ta nan suna da matsala, suna akwai cece kuce tsakanin su da menene, Andalus. Saboda wayan ga daula ne Shi'awa suna neman su shigo su yi mai abun nan. Banul Abbas kuma aka da Salajika. A tsawon kun ce lokaci.
Eh. To insha Allah ga ta bari mu je ƙaramin hutu.
Hayyakum Allah.
In mun dawo sai mu ɗora insha Allah. Allah ya saka alkhairi. To insha Allah yawan masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauki da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ƙarasa da ku da gafata malam domin mu je ci gaban wannan shiri namu insha Allah. Gafata malam, barka da dawowa.
Hayyakum Allah.
Na'am, gafata malam.
Muna magana ne kan cewa sakaci musulmai suka yi lokacin da Yahudawa, menene, Nasarawa, 'yan Kirista, Salibiyun suka shigo suka ƙwace Falastin hannun musulmai, ko dai ba sakaci suka yi ba. Kenan yana da kyau mu gane wani daula take riƙe da wannan garin nan lokacin nan. Sai mu ce khulasatan, daular da take riƙe da wannan kasan nan shine mai daula na Fatimiyya. Ya aka yi kuma aka samu wayannan duwal cikin musulunci?
Dauloli.
Dauloli cikin musuluncin nan, wannan mun zakarta da me yake da suna bil inhisar cikin zaman da ya wuce.
Mun ambata, na'am.
To a taƙaice, daula na Fatimiyya, Miss Palestine yana nan ƙarƙashin, yana nan menene, ƙarƙashin hukumanta ne, yana nan ƙarƙashin hukumanta ne. Amma ita da kanta lokacin da ta funkasa, ta samu matsaloli da wasu hatta cikin musulman nan da kansu. Musulmai na Andalus, daula na Andalus na Banu Umayya tana da matsala da su, kun ce suna da matsala da ita. Mai yake da suna, Salajika, wayanda suke ƙarƙashin Banul Abbas, Suna da matsala da su.
Abbas.
Khawarij, wa'yanda su ma menene, musulmai ne, wasu sect ne cikin musulmai, su ma suna da me?
Matsala.
Suna da matsala da su. Na'am, na ce Khawarij musulmai ne, wannan ana da abun nufi saboda yanda suke kallon kansu kenan. Zil to shi yasa Khawarij suna kallon wa? Suna kallon su ma suna da matsala da wa? Fatimiyya, daular Fatimiyya. Sannan ta wata jiha kuma, Rum. Bizanta suna da wa? Ko in ce Byzance suna da me? Suna da matsala da wa? Daula Fatimiyya. Saboda ai Rum suna Constantine ne. Kacin Constantine kuma yau yana cikin Turkey, yana cikin Turki, ko ba haka bane? Shi sa ɓangare guda ne. Kisa lokacin suna da ba daula Fatimiyya kawai ya kamata kalliwa ta yaƙi, ta yaki wa? Ta yaƙi Khawarij, ta yaƙi Andalus, ta yaƙi Salajika, ga Banil Abbas.
Ayyuka da yawa.
Ayyuka na da yawa ta ko'ina. Sannan bugu da ƙari, tana da matsala cikin gida. Matsala na cikin gidan ma shi yayi mai ya samu ƙarfi sosai. Akwai matsala.
Ina so in yi magana abun da ya sa ba wai sun rasa ƙarfin ba ne, ba kamar ba wai da ba su da ƙarfin ne ba, akwai ƙarfin nan, amma wasu matsaloli ne wadda sauran musulmai da suka zama sunnawa suke gefe-gefe, da ya kamata a ce sun yi tunani su ga kamar me a ce mun rasa wan, gara in gamu da makiyina mu yi yaki don kamu rasa abu mai muhimmanci me
Ita waccar ardul muqaddasa din.
Ahsantum. Ban san wani misali zan buga ba, amma bari in ce mutum ne yake da mata, sun aifu, matan auren shi ne, suna da yaro.
Na'am.
Sai wani daban ya zo yana da'awan wannan yaron nan menene, ɗansa ne. Shin shi ma yana da mata, su suka ce yaron nan nasu ne. Tsakani da Allah, wancan kai da matanka da masa ba ku haɗuwa domin ku yi me?
Gaskiya.
Kaga kamar dai irin wannan ne. Ban sani ba ko abu da na faɗi hankali na ɗauka, amma taƙaice kuna da matsala da daula Fatimiyya, ko mai ya zo kamata ne a ce mun gamu, na'am.
Ko ma yana kun fi kusa.
Ahsantum. Ahsantum.
Kuma kowa yana ganin wannan wajen mai tsarki ne.
Ahsantum. Ahsantum. Wannan kuskure shi ya sa muka rasa Andalus. Wace kuskure Andalus muka yi shine lokacin da an ka zo a ƙwace Andalus hannunmu, ya kai musulmi yana da matsala da wani, bai iya ya kira musulmi don wanshi ya zo ya taimace shi, ya gwammaci ya kira wa, ya kira wanda ba musulmi ba ko ya zo ya taimace shi. Amma daula Fatimiyya ba ta yi haka ba. Daula Fatimiyya hususan zamanin al'adidu lidinillah, al'adidu lidinillah zamaninsa ya kasance yana menene, kai ya kai ya rubuta wasika ya ba Banu Abbas, yana ba su labarin abun da ke afkuwa ina Palestine. Yasa domin kamu yi rashi me, kamu yi rashin shi duka, ku zo mu gama me ƙarfi da ƙarfe mu yake su. Na'am, daga ƙarshe Salajika sun zo suka taimaka, amma lokacin Masiyawa sun yi ƙarfi. Daga ƙarshe saboda musulmai Fatimiyun, Maulana, ba an zo ne aka dai karɓi garin kasan nan suka dai shirun suna zama ba. Na an yi yaƙi biyar daban-daban domin a menene, a kwaco garin nan hannunsu gabanin Salahuddin al-Ayyubi kenan.
Na'am.
Amma a taƙaice Fatimiyun sun kasance suna da mashakil dakhiliya, suna da mushkilo, problems na ciki, suna da matsaloli na cikin gida. Ɗaya daga cikin matsaloli na cikin gida shine wuzara, wazirai sun kasance mai kudura na sarautan yana hannunsu, suke yin abun da suke ga dama. Wannan babban matsala ne da sannan kuma rabe-rabe.
Haka.
Rabe-rabe bayan Mustansir Billah, bayan Mustansir ya mutu, ɗansa yara ɗiya kamar biyu. Akwai Nizar, wadda daga ƙarshe an samu Nizariya, waɗanda su ma sun fito suka yi da'awa. A taƙaice a gurguje, akwai ɗansa Nizar, wadda zamanin babansa Mustansir shine wadda Mustansir ya aje shi ya zama wa, ya zama khalifansa. Bayan Mustansir ya mutu, sai wazirinsa Afdal dan Badrul Jamal. Wannan Afdalan sai ya yi mai, saboda ‘'yar uwashi tana auren ɗaya daga cikin ɗiyan Mustansir Billah, Mustansir, sai ya yi mai, sai ya yi yadda zai yi wannan halifancin nan bai zo wajen danwan wajen Nazarin ba, sai ya zo wajen wa, wajen ƙani na wanda shine ƙarami, Ahmad kenan, ban manci sunansa ba. Ya zo wajen Ahmad, Abul Qasim Ahmad, wadda daga baya bayan ya hau sarautan su suna da wani ta'ada, mutum kowane suna gare shi da ya hau kan karaga ana ba shi lakabi. Ana ba shi lakabi kamar dai Alubuye ne. Alubuye su ma haka nan ne. Halifofi su uku nan duka, farko Ali ibn Buya shaka ba shi me Umadu Daula, akwai Rukunud Daula, akwai menene, ga sunan dai ala kulli hal.
Na'am.
Akwai Mu'azzud Daula.
Na'am.
Kun gani, shi yasa kaga me shi yana da suna Hassan, sai a bashi wani suna daban.
Wayanga kuma su ma haka nan ne a taƙaice. Bayan ya ci wannan kargashi Ahmad nan, Fadl ko Afdal ya yi ƙoƙari ya ƙwace sarautan, ya bari mutane suka yi mawa, suka yi ma Ahmad nan mubaya'a maimakon wa Nizarin nan. Da aka bar Nizarin shi, shi ma ya gudu domin an kashe shi, sai ya gudu. Daga baya mutane da dama kuma sun bi shi, suna ganin shi ne halifan wa, halifan babansa al-Mustansir. A taƙaice.
Haka.
Bayan Ahmad ya ci sarautan, aka ba shi suna al-Musta'la billah. Shi Musta'la billah shi ma bayan ya mutu, sai al'amiru bi ahkamillah ya zo. Al'amiru bi ahkamillah ya hau sarautan yana da shekara 5. Shekaran shi 5 ya hau kan mai sarauta na Fatimiyya, daula Fatimiyya cikin Misra, cikin Afirka. Bayan al'amiru bi ahkamillah shi ma bai aifu ba. Haka na'am, su maluma sun ce a'a, ɗan shi ne ya aifu, amma malumman tarihi manya-manya ciki sun ce bai aifu ba. Wadda ya zo bayan shi alhafizu lidinillah, alhafizu ɗin sunan shi Mansur. Shi alhafizu lidinillah nan ba ɗan al'amiru bi ahkamillah bane, wa inna ma menene, wa inna ma ɗan rafaninsa ne, ɗan wan baban shi ne. Alhafizu lidinillah. Bayan algurguje, bayan alhafizu lidinillah azzafiru billah, bayan azzafiru billah alfa'izu bi nasrillah, bayan alfa'izu bi nasrillah al'adidu lidinillah. Shine na ƙarshe ƙarshen halifofin wa Banu Fatimiyya kenan, daula alu Fatimiyya kenan. Ko menene, shi'awa na Ismailiyya na daula Fatimiyya kenan. Ƙarshen halifan su kenan. Tun daga zamanin Hafiz, tun daga zamanin Hafiz wadda muka ce dan wan al'amiru bi ahkamillah nan, tun daga zamaninsa har zuwa zamanin al'adidu lidinillah, mashakilin da muka ce daula Fatimiyya ta samu kanta cikin nan, rigingimun da muka ce daula Fatimiyya ta samu kanta nan, cikin wannan zamani ta samu ƙarfi. Cikin wannan zamani ta samu ƙarfi har ya kai Nuruddin Zangi ya aiki Shirku Asaduddin, wadda wannan Shirku nan shi rafani ne na Salahuddin al-Ayyubi.
Dan uwan mahaifi kenan?
Dan uwan mahaifinsa, yani amminsa. Yayi me aka aike shi wannan zamanin ya zo ina, ya zo ya taimaki daula Fatimiyya. Sar suna cikin matsala lokacin, matsala na cikin gida, matsala na wuzara da sauransu. A gurguji, a taƙaice, sai ya tashi ya zo tare da shi da Salahuddin al-Ayyubi lokacin yana ɗan saurayi, yana tare da wa, da babansa babba. Lokacin ya dace da halifancin wane ne? Adidu lidinillah shine wa al'ad, shine halifa wa na Fatimiyya. Wazirinsa kuma wannan zamanin shine Shawur ko Shavur. Wannan Shavur, bayan Asaduddin Shirkuh ya shigo cikin garin, akwai ababen da suka afku da dama har ya kai aka kashe wannan mai Shavur ɗin. Wasu ma suna cewa kamar Shirku rafanin wa Salahuddin Ayyubi shine wanda ya kashe shi. A taƙaice, da shi ya mutu, sai wa ya zama waziri? Sai shi Shirkuhun nan, rafanin Salahuddin Ayyubi, shi ya zama wa, shi ya zama halifa na, ya zama waziri na daula Fatimiyya, na sarauta nawa? Al'adid lidinillah. Ba sai da kuriya wani ke faɗi.
Eh, na'am. Ai da ke abin da ya shafi tarihi ne. Akwai salsala, na'am.
Shi yasa Shirku rafanin Salahuddin al-Ayyubi shi ma jim kaɗan sai ya mutu. Da ya mutu, wasu suka na ganin kamar me salahiyyan ya zama nawa Salahuddin al-Ayyubi, ya zama halifa nawa na babansa babba, na rafaninsa Wasu ka kiya. Taƙaice dai daga ƙarshe shiwa shi ya zama waziri na al'adidu lidinillah. Kenan Salahuddin al-Ayyubi menene ne? Waziri ne ƙarƙashin daula Fatimiyya.
Na'am.
Cikin maganan ku tambaya kun ce wadda shi Salahuddin al-Ayyubi ma dan sunna ne. To gashi nan an samu dan sunna ƙarƙashin daula na me?
Na Fatimi.
Na Fatimiyya, na Shi'a. Wannan na farko yana nuna mana lalle Shi'awa tun tsawon tarihin Shi'anci ba mu da matsala. Amfani na musulmai Ba ahsantum, ibara daqiq, ba ta asubanci.
Ba ta'assubanci.
Ahsantum.
Idan wani al'amari zai zama musulunci ya ci gajiyarsa, Shikenan, ba tare da la'akari da cewa misali yanzu wani ɗan Shi'a ne ko ɗan sunna ne ba.
Shikenan. Ahsantum.
Za ta mala ai gashi da wannan zamanin kowa yana gani. Su wane ne suka fi kowa goya wa Palestine baya a wannan lokacin?
Banda musulmai Shi'awa.
Musulman Shi'a.
Ahsantum.
Inda misali ta asubanci za a yi, sai a ce a su ba 'yan Shi'a ba ne, saboda haka misali su ba wannan ba 'yan Shi'a, su ce to mu ba ruwanmu da Palestine saboda ba 'yan Shi'a ina. To haka abin da su 'yan uwan Ahlus sunna ba su cika yi ba kenan, su goyi bayan 'yan Shi'a saboda maslahar musulunci. A'a, amma su 'yan Shi'a sun yarda su goyi bayan 'yan sunna saboda maslahar Musulunci, saboda wahadar islamiyya, saboda gashi nan.
ta musulunci.
Kuma gata malam, irin kuskuren da ya faru a baya, misali aka samu matsalar da ya zamanto aka rasa Palestine a wancan lokacin. Kun ga ai wannan rarraban ne cewa misali ita daular tana fuskantar matsalolin cikin gida, sannan kuma tana da matsaloli daga waje. Dole ta ji da Banul Abbas, dole ta ji da waɗancan Umayyawa wanda suka tafi, ga Khawarij, ga wane ne da sauransu.
Ga Khawarij, ga Andalus.
To da a ce sun kalli maslahar musulunci ba maslahar kashin kansu ba, Da za su taimake su.
da za su taimake su. Wadda za mu yi wannan magana, za mu yi wannan magana insha Allah.
Amma yanzu 100% haka misali jamhuriyar musulunci tana kallon maslahar musulunci ne a cikin kare Palestine, take yin abin take ba su duk wata gudumawa, take goyon bayan su, take duk wani abin da take yi domin ganin cewa an taimaki Palestine kuma an rusa Yahudawa.
Ahsantum.
Amma abin takaici, wasu musulmin ne, 'yan sunnan ne, amma suna kwarewa Palestine baya.
Ahsantum.
Balma mafi sharri shine suna taimakon ma Yahudawa
Eh, waƙa waƙa.
da mugayen shawarwari da kuɗaɗensu da himayarsu da kowane irin abu da sun ƙi su yanke jakadanci da gare su. Kullum suna bin su cikin ƙasƙanci da walakanci, malam. Haka wannan duk rashin basira ne.
Waƙan waƙan.
Duk rashin basira ne.
Waƙan.
Kowane ne inda zai kare maslahar musulunci, muna tare da shi.
Sosai.
Haka ya kamata ya zama.
Sosai.
Ba ma tare da Yahudu matuƙar zai rusa musulunci.
Sosai.
Amma a'a, su suna tare da Yahudu ko da zai rusa musulunci. Abin takaici, malam. Na'am.
Ahsantum. Na'am, fil waqi musulmai kun ce daula Fatimiyya ta amince. Na'am, wani zai iya ce lokacin nan dole ne su amince Salahuddin al-Ayyubi ya zama waziri saboda ba su da ƙarfin hana shi. Wannan mun bashi fi mahallihi. Amma a taƙaice, kamar yadda dazu muka faɗi, Shi'awa mun kasance ɗaulolin da muka kafa an kafa ta ne saboda zalunci da mutane suka kasance suna aikatawa, hususan wa'annan hukuman nan, hukuman da ke wannan zamanin, misali hukuma na Banul Abbas da sauransu, sun kasance suna zalimtan mutane ne. Kullum ina wanga magana, ba irin wahalan da Banul Abbas ba su sanya iyalan Annabi Muhammad kai ba Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ciki ba.
Sosai ya kai ana wahala, ya kai ana wahala sosai. Amma a taƙaice musulmai ko wannan ƙasa, yani daula na musulmai da sauransu, ko da wani lokaci suna kallon menene maslaha Amfani na musulmai ne da ainihin na mutuntaka. Yau Falastin, kada mutum ya yi tunani kamar me musulmai muna back Falastin ne saboda kawai musulmai ne. Na wa innama na'am, akwai bu'udin addini wadda muna da gaskiya mu ba su kai, mu mara musu baya kai, amma kuma a bugu da kari saboda mutunci na mutuntaka.
Ahsantum.
Saboda ba inda mutum ko da bai da addini da hankalinsa zai basa kamar me?
Kawai bayan zalunci.
Ahsantum. Na farko kenan.
A kashe shi,
Na biyu, a zo a kashe yara.
a ɓarnata musu gurare, a ci zarafinsu, a ƙasƙantar da su, a musu ƙwace, a musu duk abin da yake mai muni.
Ahsantum. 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 Ahsantum.
Mutum wanda ke da zamir, wanda ya san ya kamata, ba zai yarda da wannan ba.
Eh, san ba zai da wannan ba. Shi yasa zaka ga mutane
Ko da wanda ake yi wa wani ne daban, ba ɗan garinsu ba, ba ɗan ƙasarsu ba, ɗan ƙabilarsu ba, kada fata su ɗaya ba.
Sannan Maulana, wani mutum ne yake nan, shi kullum batun kabilan shi yake yi. Kullum mu ne, mu ke da mu, Maulana, ku zuwa.
Ahsantum. Ahsantum.
Da ce Maulana, mu dukkan mu kowane aje kabilan shi, kowane aje kabilan shi. Maulana, ai ba wanda ma zai sai kaya wajen wani.
Gaskiyar magana.
Kamfuna da kuke da shi na yin menene na menene mu ke sai ai. Maulana, shi mu ce ba za mu kara sai ba, za mu sai na su wane ne? Na mu ma namu kabila ne.
Namu.
Ba za a iya zauna ba. Sannan Maulana, in yau an ce kasan nan naku ne, ku kun shigo ciki ku zauna. Maulana, gabanin 1948 na ina kuke? Ina kuke? Kuna nan cikin duniya ko ina kuna nan. Kun so a kai ku Angola, kun so ku je Uganda, kun so, kun so, kun so, kun so, kun so. Da ƙarshe aka zo aka fada wa Falastin.
Suka zo suka zama sankara, suka zama kansa a cikin al'umma.
Yau haka yan. Haka yan. To shi sa ta kai ce musulmai muna tare da gaskiya ko da wani lokaci. Abu ne kamata a san musulmi da shi kenan.
Ko daga ina ta zo.
Ko daga ina ne.
Ba a tare da zalunci.
Yau a ce ko da shi ba Yahudin nan ne za a zalunci, matuƙar za a zalunce shi ne, za mu mara masa baya ne. Lokacin da ba su da mafaka, ai ko cikin garuruwan musulmai suna nan, cikin Iran suna nan, ko ba haka ba, garuruwa da dama sun karɓe su lokacin nan. Shi yasa ya kamata mu ma mu yi tunani, mu komo cikin me, cikin ainihin insaniyan mu, mu kalli al'amarin nan, mun fahimci kamar nawa al'amarin ba yanda muke kallon ba ne. Ina ku ina kasan Falastin har ma a zuwa na da awon kasan, amma a taƙaice da gurguje. Salahuddin al-Ayyubi ya zama waziri ƙarƙashin daula Fatimiyya. Daular nan menene? Daular nan, hukumar nan daula ne na Shi'iyya, daula ne na Shi'awa. Amma wazirin sai zama wa? Wazirin sai zama dan sunna. Dan kuma ce ba farko kenan ba an tun yi shi. Ko ai rafa ni sannan shi shirku nan shi da kanshi menene ne? Dan sunna ne.
Na'am.
Amma abun ban mamakin shi ne, Salahuddin al-Ayyubi mutum ne da ake girmamawa sosai, amma bai kawo ma dan shi mashi'awa amfanin komai ba, sai dai koma baya. Sai dai koma baya. Sai dai koma baya. Tara lokacin da Afdal yake waziri, bayan Salibiyun sun shigo cikin kasan nan, suka kwashe kasan nan hannun musulmai. Lokacin hakimi na wannan na Urshalim na Falastin ana ce masa Iftikharu Daula. Shi Iftikharu Daula kwana 40 ya kulle Falastin, kun ce ya kulle Baitul Maqdis, ba mai iya shiga.
Subhanallah.
Suna neman taimako a zuwa taimake su.
Na'am.
Hakimi ne na daula Fatimiyya, su suka aje shi wajen nan. Maulana, mutum kaka yi tunani kamar an zo ne kawai suka gudu suka bar kasan nan.
Ina.
An zub da jinainai, an kashe mutane, an kashe dubban mutane cikin Falastinin.
Ina. Subhanallah.
Shi'awa.
Isa ba wai an zo ne kawai Fatimiyya suka guda, a'a, suna nan. Bayan me yake da suna wannan nan, bayan menene iftikhar na iftikharu daula, kwana 40 aka yi, aka buɗe garin, aka shiga, aka kashe musulmai. Afdal waziri na al'adidu billah ya shigo cikin kasan nan so nawa duka yana ne mai kwashe kasan nan. So biyar daula Fatimiyya tana shigo cikin ina, tana shigo cikin Falastin domin ta ƙwace garin nan, ba ta iya wata koma. Farkon zuwa Afdal da kansa ne ya jagoranci wannan runduna, shine komanda ya zo. Na biyun zuwa Afdal no shi no ya ayyana Sa'adu Daula, Sa'adu Daula shi ma ya zo. Na uku da ba su iya ba, na uku shi Afdal no ya me ke da suna ya tara runduna da ƙarƙashin jagorancin wa Sharful Ma'ali suka zo. Na huɗu kuma haka nan no Tajul Ajam, Afdal no ya aje shi, suka zo ba su iya ba. Lokacin nan duka kuma daula Fatimiyya suna cikiyan a zo a taimaka, hususan wajen wa'annan duwal nawa da ke kusa da su. Na'am, lokacin daula nawa na Andalus ya ƙare, daula na Andalus sun ƙare, saboda gabanin a shigo cikin Falastinin a kwashe Falastinin wajen su aka yi me aka je. To ya kai sun kwashe Falastinin. Bayan sun kwashe Falastinin ma, saboda menene sakaici na musulmai, sun kwashe Falastinin har ya kai sun iya sun karɓi garuruwa, har suka shigo cikin me, har suka kusa da Kahir, cikin ina?
Misra.
Misra, su kwashe wannan town nan, wannan capital nan da kanshi.
Na'am, garin babban birnin.
Ahsantum. Kawai saboda musulmai mu yi me shi sa ba shi'awa ba ne, balantane wani ya zo ya ce kamar shi'awan suka yi sakaci. A'a, in akwai wa'anda za a blame, Za a zarga, imma a so zargan wa Salahuddin al-Ayyubi da kansa.
Za a zarga, za a zarga.
Fil waqi.
Ahsantum, ga mata muna godiya ƙwarai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar na shirin albarka, insha Allah nan zamu dasa aya. Insha Allah sai kuma wani jiko na gaba idan Allah ta'ala ya kai mu, za ku ji mu ɗauki da cigaba wannan shirin albarka. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.